Kai jama'a, wannan abu shi ake kira so ya koma ƙiyayya, inda a yanzu haka budurwar Rangila ta ɗauki wuƙa domin za ta kashe shi idan ya ƙara takurawa wato saurayin nata Nura, inda babu shakka a yanzu haka dai Rangila suna matuƙar takun saƙa tsakanin shi da Nura, inda yake gaggayawa Nura babu daɗi, inda a lokacin ne budurwar Nuran ta shigo, ko kuma dai in ce budurwar Rangila ta shigo, ta ga suna cece-kuce, inda ta ga Rangila yana tada jijiyoyin wuya. Nan take ba ta yi aune ba ta ɗauko wuƙa za ta kashe Rangila sakamakon abubuwan da yake yi wa Nura ya yi yawa, domin ta kare shi, inda Nura ya mata tsawa ya dakatar da ita. Wannan abun mamaki da yawa yake. Rangila ya je ya ce yana so ba a san shi, kuma ya ɗau fushi ya ɗora, inda ita kuma take neman kare wanda take so. To mai sauraro, me za ku iya cewa game da wannan so da ya koma ƙiyayya a wajen Rangila? Ko da za mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da kuma subscribe, kana da alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa jin mu ko kuma za mu rinƙa sauraron ka, inda muke so mu ji ra'ayoyin mutane game da wannan episode ɗin. Babu shakka dai yau mai saurare ranar taku ce, inda muke so mu ji comment ɗinku a kan Nura da kuma Rangila da budurwar tasu su su biyu, ko kuma dai in ce budurwar Nura. To mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nura da kuma Rangila? Budurwar nan tashi dai ta fusata ganin cewa ya hana haƙiƙi cewa mijin nata wanda take so ta aura, inda babu shakka a cikin dai shirin Labarina akwai matuƙar cakwakiya da kuma ruɗani da kuma ban dariya da kuma nishaɗantarwa, inda a yanzu muna fannin Rangila da kuma Nura, inda za mu tsallaka fannin Dr. Asiya da kuma Maryam, inda za mu ƙara tsallakawa karo na uku wajen Jamila da kuma mijin nata Lawan, inda za mu ji kai tsaye wajen sabuwar wata rigimar, inda MD da kuma budurwar tashi, haka zalika shi ma yakan so a ɗaura mai aure a su zama su su uku tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muke kawo muku sharhin Labarina kai tsaye daga wannan tasha mai albarka, wacce muka shafi masana'antar Kannywood, abubuwan da suke faruwa a cikin sizuka da dama wanda da kuma masana'antar Kannywood baki ɗaya. Mun gode da dukkan masoyanmu da ke faɗin duniya. To mai sauraro, kada ka manta da comment ɗinmu da kuma liking da kuma subscribe a cikin wannan tasha mai albarka.